الحديث الثامن والأربعون، حديثنا 48، wato mun kusa gama kenan. An Abdullahi bin Amr an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Abdullahi dan Amru daga Annabi zira da mutu tabbata gare shi, kala ya ce: arba'un man kunna fihi kana munafikan. Akwai ababai guda huɗu wanda duk ababan nan guda huɗu suka kasance tare da shi ya zama munafiki. Wa man kana fihi khislatun minhunna, wanda sifa ɗaya ta kasance tare da shi min hunna daga guda hudun nan, kanat fihi khislatun minan nifaqi, to lalle akwai siffa ta munafunci tare da shi hatta ya da'aha, har sai lokacin da ya barta. Idza haddatha kadhaba, ya ce na farko dai idza haddatha kadhaba, idan yayi magana ya zanto yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, na biyu idan ya alkawali ya zanto ya saba. Na uku, wa idza khatama fajara, idan an yi husuma da shi, rigima da shi, fajara, sai ƙetare dokar Allah dangane da dan uwansa. Mutum ya maka mari ɗaya, abin da ake so kai haƙuri. In ka ce sai ka rama, sai ka rama mari ɗaya. In kai biyu, to kai ta'addanci. Idza ka sama fajara kenan. Wa idza ahada gadara, idan kuma aka kulla alkawali zai yaudare ka, ana rigima sai aka kulla alkawali na tsagaita wutar yaki, to sai ya amfani da wannan daman na an dakatar da wutar yaki ya kaiwa dan uwansa hari, to wannan bai halatta ba. Ko tsakanin mu da kafirai Allah bai ƙyale wannan ba. Ha'inci wannan sufa ce mummuna. Matukar mutum ya amince da kai, ba za ka masa ba, zai maka ba, to in kana son kai masa sai ka ce to wani alkawalin mu zuwa yau na riga na yanke wancan bashin da na ci, na riga na ajiye, yanzu da ba wani alkawali na zaman lafiya ne da kai. To sai ya zanto wannan in ka kai masa farmaki baka zalunce shi ba, ko kafiri ne. Amma matuƙar kun kulla cewa a dakatar da wutan yaki, sai kuma gobe ka je ka kai hari, to kai ha'inci. Allah da haka Allah ce da Annabi: wa in ma takhafanna min khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. In ka ji tsoron su ha'ince ka, to kai maza ka sanar da su, ka ce to alkawali na ya kare ni da ku tun kafin su ha'ince ka din, dan gobe ka je ka kai musu hari, ko yau cikin dare ko yau ka ga dama, domin inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Kare zanto sun aminta da kai ka je ka musu farmaki. To waɗannan sufofi guda huɗu in sun taru ga mutum ya zama munafiki. In ko ɗaya ce, to wannan ya zama yana da siffa ta munafunci. To amma abin da ake nufi da munafunci a nan gurin annifaqul amali ne, dan munafunci iri biyu ne: akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul i'tiqadi munafuncin zuci, wanda wannan yana nufin mutum ya bayyana musulunci a zahiri, amma a zuciyarsa yana nan akan addininsa na kafirci. To duk bai wannan ba musulmi ba ne ba, ko da ya rantse. Dan munafikan masu irin wannan sai da suka zo gaban Annabi suka rantse suka ce sun yarda da shi, amma Allah ya kare ta su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san ƙarya suke, duk da sun rantse kai manzon Allah ne, Allah ya san kai manzon sa ne, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, amma dai su ƙarya suke. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. To wannan shine annifaqul itiqadi, kudurce kafirci a zuciya amma mutum na bayyana musulunci a harshen sa. Duk mai wannan ba musulmi ba ne ba. Irin wannan su ne aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Irin wannan su ne aka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Duk ayar da ta zo tana nuna dawwama cikin wuta ga munafukai da irin waɗannan munafukan. Amma kashi na biyu shine annifaqul amali, munafici a aikace. Zuciyarka da imani da gyararre ka da musulunci, amma kana wani aiki wanda bai kamata a ce kai musulmi ne kake ba, aikin irin aikin munafukai ne. To irin wannan idan mutum yayi sai dai a ce yayi aikin munafunci, amma ba a cewa shi munafiki ne wanda za mu saukar da faɗin Allah ta'ala a kansa inna Allah innal munafiqina fi darkil asfali min nar. Wannan ba ta tafe shi ba, saboda kar mutum ya amfani da wannan hadisi ya kafirta yan uwansa ba tare da ya fahimta ba. Dole sai ya ware cewa shin annifaqul itiqadi mutum ya zama kafiri, annifaqul amali yana nan muslimun fasiqun, musulmi ne mai fasikanci. An gane ko? Wato muslimun bi islamihi fasiqun bi kabiratihi.